Kullum mutane na faɗin abin da suke so kan maganar takara, wannan ke wuce wannan, amma ni ka taɓa ji na hito ina cewa zan takara?
To ai shine dama magoya ba ke ta magana, shine to kila mu ma a bakin su mai musu tambaya, kila ba su iya haɗuwa da kai su tambaye ka, ko kila suna da sha'awa haka.
Sai dai in ba magoya bayan nawa bane, amma in har magoya baya ne, ai za su iya tambaya.
To yanzu me zaka ce musu?
A'a. Azumin watan Ramadana ga duk musulmi wata ne na ibada, wata ne na aiki, jajircewa a aiki, wato a fuskanci addini, a fuskanci Allah, a fuskanci duk wani abu da Ubangiji Allah ya ce ɗan adam ya yi ko ya aiwatar a cikin rayuwar shi. A guje ma duk wani abu da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya wato hana ɗan adam da ya yi, kuma a yi koyi da manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin shi watan azumi wata ne mai alfarma, kuma wata ne mai tarin albarka. Kenan ɗan adam ya zama wajibi a kan musulmi musamman cewa duk abin da za ka yi na kyautatawa, wato na taimaka ma bayan Allah, na yin aiki da abin da Allah ya faɗi cikin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to mutum ya tsare ta yi. Wannan shine abin da ya cancanta ga duka musulmi. Saboda haka ina fatan alheri ga kowane musulmi, muna jawo hankali a duƙufa da aikin addini cikin watan wata mai alfarma, kuma Allah ya ba mu ladan da ke cikinsa, Allah ya saka mu cikin yantattun bayan shi. To sahur dai ni bai wuce in sha irin cup ɗin shayi ɗaya da ɗan yankan biredi ɗaya, amma da in ɗan sa madara saboda gudun kada ko ulcer ta kama ni.
Ba irin dafa abinci a jibga a cika ciki ba ka
Ba dai sahur ba. Wurin buɗe baki ana kawo abinci iri, don shi ka san mai azumi kullum ji zai komai yana son ya ci. Buɗe baki na fi son in sha koko da ƙosai, sannan kuma in sha, wato ta farko ka ci dabino in ka kai azumi, wanda sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan in ci in sha koko da ƙosai. To sauran kuma duk abin da ya biyo ya ɗan abin da ba a rasa ba, wannan na ɗanɗano wannan mutum zai sha, daga kayan marmari zuwa ɗan nama haka da sauransu. To gaskiya a mai da hankali kan addu'a, a mai da hankali kan roƙon Allah. Ubangiji Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Kuma Allah ya sa Najeriya ta samu ci gaba wanda ya fi na da baya. Kuma Allah ya kawar da duk fitintunun da ke damun al'ummar mu da mu kanmu baki ɗaya da wannan ƙasa mai albarka. Domin shi wannan lokaci, lokaci ne da ya kamata mutane su fuskanci addu'o'i, a roƙi Allah, a nemi yafiyar Allah kan kurakuran da mu 'yan adam muke ta yi, kuma mu nemi taimakon Allah kan abubuwan duk da suka dame mu, suka dami ƙasarmu da al'umma. Wannan kuma sai dai in tambaye ka ko zan tsaya takara ko ba zan tsaya ba.
A to ai kila magoya baya kila suna ta
To ai kullum haka siyasar take dama. Za ka ji kullum mutane na faɗin abin da suke so kan maganar takara, wannan ke wuce wannan, amma ni ka taɓa ji na hito ina cewa zan takara?
To ai shine dama magoya ba ke ta magana, shine to kila mu ma a bakin su mai musu tambaya, kila ba su iya haɗuwa da kai su tambaye ka, ko kila suna da sha'awa haka.
Sai dai in ba magoya bayan nawa bane, amma in har magoya baya ne, ai za su iya tambaya.
To yanzu me zaka ce musu?
A'a, ka je ka tambaye su su.